Shi dai wannan zaɓe an gudanar da shi ne a ranar Asabar 8 ga watan 2 shekarar 2025, wanda 'yan ƙungiyar Arewa Collection Forum suka gudanar a nan jihar Kano a harabar Majalisar Malamai ta jihar Kano, domin tabbatar da ingancin shugabanci ta hanyar tabbatar da adalci gami da ingancin rayuwa da kuma tabbatar da kulawa da kowane ɓangare ta hanyar ba su haƙƙoƙinsu, inda 'yan ƙungiyar suka gudanar zaɓensu bayan tantance 'yan takara kamar yadda suka shirya. Jim kaɗan bayan kammala zaɓen, jami'in da ke kula da al'amuran zaɓen, Abdulmalik Yahaya Abdullahi, wanda ya tattara sakamakon zaɓen, da yake bayyana sakamakon zaɓen, inda ya bayyana Kwamar Saddam Usman Mai Yaƙi a matsayin sakatare janar, ya kuma ci gaba da cewa.
Ɗan takarar sakatare ya samu kuri'u 119. Aisha Sa'id Miko, Treasurer jihar Kano, ta samu kuri'u 114. Jamilu Sani Ibrahim, ɗan takarar Organizing Secretary, ya samu kuri'u 79. Ɗan takarar Financial Secretary daga jihar Bauchi ya samu kuri'u 77. Hajara Ma'azu, ɗan takarar Auditor General daga jihar Zamfara, ta samu kuri'u 70. PRO1 Lamir Lawal Sambo daga jihar Katsina ya samu kuri'u 83. Aisha Ahmad, PRO2 daga jihar Gombe, ta samu kuri'u 82. Dan takarar PRO3 Nafi Umar Muhammad daga jihar Sokoto ya samu kuri'u 80. Dan takarar Youth Leader Comrade Isa Garba Ikra daga jihar Kaduna ya samu kuri'a 75. Yar takarar Woman Leader Khadija Faruk Muhammad daga jihar Bauchi ta samu kuri'a 73. Yar takarar Welfare Naja'atu Yusuf daga jihar Jigawa ta samu kuri'u 78. Badi'a Isa daga jihar Katsina ta samu kuri'u 76. Muna da Rikayya Abdulkadir daga jihar Kano ta samu kuri'u 76. Dan takarar ex officials Khalid Adamu Birnin Kudu daga jihar Jigawa ya samu kuri'u 78. Dan takarar ex officials 5 na biyar Ismail Abbas Bayero ya sa daga jihar Kano ya samu kuri'u 78. Rabi'atu Muhammad daga jihar Kaduna ta samu kuri'u 64. Dan takarar social media 2 Ma'azu Ali Chula daga jihar Kano ya samu kuri'u 64. 'Yar takarar social media na huɗu Salamatu Ibrahim daga jihar Bauchi ta samu kuri'u 78.
Haka zalika, wakili daga hukumar zaɓe jihar Kano ya bayyana wa al'umma irin kallon suka yi wa zaɓen.
Garba Ashiru, ina ɓangaren da ya shafi wayar da kan masu zaɓe na hukumar zaɓe ta ƙasa reshen jihar Kano. A matsayina na jami'i daga hukumar zaɓe, daman aikin da na zo yi na observing na ga shin wannan ƙa'idojin da aka tsara an bi su ko ba a bi su ba. So alhamdulillah, sun yi ƙoƙari wurin bin ƙa'idoji na shi wannan zaɓe. An kawo ƙarshen wannan zaɓe. Shugaban kwamitin zaɓe na ita wannan ƙungiya ya bayyana ainihin 'yan takara da suka yi nasara a wannan zaɓe. Gaskiyar magana, babu wani abu da za mu iya cewa an yi ba daidai ba a game da shi wannan zaɓe da aka gabatar a yanzu.
Daga bisani ne muka samu sukunin tattaunawa daga wasu daga cikin waɗanda suka samu nasara a cikin wannan kujeru.
Sunana Sani Aliyu Bandoma daga Yalwan Shandam na jihar Plateau. Ni ne Allah ya baiwa shugabancin wannan ƙungiya mai albarka, Arewa Coalition Forum. Muna fatan Ubangiji Allah ya mana jagora. Za mu yi godiya wa Allah maɗaukin sarki da ya ba mu wannan dama. Zan yi godiya wa su jama'a mu da suka taho daga jihohi daban-daban. Alal hakika matsaloli muna da su birjik a wannan jiha ta mu ta Arewa. Wannan tafiya ba sabuwa bace a wurinmu, dama mun saba. Mun kai kuma shekaru muna yi, wadda sai wannan lokaci Allah ya haɗa ƙungiyoyi 30 zuwa sama zuwa 40 don mu tunkari abubuwan da muke fuskanta a wannan yanki namu na Arewa. Mun yi tsare-tsare ganin yadda za mu fuskanci wannan tafiya. Zan ce wannan tafiya uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya gaba ɗaya. To wannan shi ya ba mu daman cewa lallai duk wanda yake cikin wannan tafiya ya san ingancin wancan.
Sunana Aisha PRO2, ina magana ne a madadin mata waɗanda suka shiga takara da waɗanda ma ba su shiga ba, wanda suka zo suka mara mana baya. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna fata kanmu zai haɗu, ba mata zalla ba, mata da maza za mu haɗa kai mu ƙwato 'yancinmu na Arewa a Najeriya. Kowa ya san halin da ake ciki. In an ce ana cikin garari, to mata sun fi shiga jarrabawa, amma muna fata maza za su mara mana baya saboda mu yi aiki tare, mu gudu tare, mu tsira tare.
Sunana Comrade Nafi Umar Muhammad, na zo daga Sokoto, birnin Shehu, and then kuma ina ɗaya daga cikin 'yan takarkarin da Allah ya ba nasara na PRO 3 a wannan zaɓen da aka gudanar suwa. Abin da ya ja hankalinmu kuma ya ba mu ƙwarin gwiwa shine abu ne wanda za a haɗu da juna, musamman a yi yaƙi domin ceto Arewa.
Comrade Saddam Usman Mai Yaƙi, wanda shine tsohon jami'in gudanarwa na ƙungiyar da ke nuna damuwarta ga damuwar arewacin ƙasar nan, kuma sabon sakataren wannan ƙungiya ta Arewa Coalition Forum, ga abin da yake cewa.
Mu yi wannan zaɓe ne saboda ƙungiyoyi sun haɗu, muka tabbatar da ya za mu yi mu ceto wannan yankin a halin da muke ciki. Mu dai muhalli shayi mu ci gaba da wayan ma da al'umma kai bisa ga halin da ake ciki, da kuma nuna musu lalle lalle a dawo a yi tafiya kan tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, a dawo kuma fuskanci matsalar da ke wannan yankin, sannan kuma a dawo a ga ya za a yi yaranmu da suke shiga cikin ayyuka na ba daidai ba, na rashin tsaro da sauransu, mu ci gaba da wayan musu kai su dawo kuma rayuwarsu ta amfani. Dole mu tashi tsaye, mu yi iyayenmu, mu tabbatar da ƙuriyanka ‘yancinka, ƙuriyanka shine canjin rayuwarka. Eh to, abinda zan ce ga 'yan takarin da muka shiga zaɓe da su, da wanda suka janye da kuma wanda suka yi nasara, muna wa kowa da kowa fatan alheri. Tafiya ce da mu zo mu ɗinke, mu tafiya wajen taimakawa yankin nan, tunda ƙungiyoyi ne ba albashi za a biya mu. Muna kallon iyayenmu wanda suke raye, wanda suka jajirce akan lalle lalle a matsayin shi na chairman na ni Arewa Consultative Forum na ni BOT, wanda ke ƙoƙari ya za a yi a samu haɗin kan al'umma. So muke kira da masu ruwa da tsaki a wannan yankin gabaki ɗaya, in Allah ya sa sun ji wannan saƙon, su neme mu, a shirye muke mu taimakawa wannan tafiya wannan yankin saboda samun nasarar wannan yankin. Ba mu ƙayyade wani mutum ko a'a, mu duk wanda zai taimaki yankin nan a shirye muke mu bashi gudunmawa 100%, daga gwamnonin Arewa zuwa kowane mutum. Muna kiran su su taimaka ya za a yi mu gane su one on one wajen tabbatar musu da ƙudurin mu a kan muradin da muke kai, da kuma iyayen mu sarakuna, especially shugaban gwamnonin Arewa, gwamnan Gombe Inuwa Yahaya. Dole maganar shugabanci kake yi, dole ka bi, kuma dole su kuma su tsaya su ga me za su mema kuma yankin nan.
Zaben ya gudana ne a idanun hukumomi daban-daban wanda suka haɗar da hukumar zaɓe, jami'an 'yan sanda, 'yan jaridu da kuma sauran masu sanya ido daga jihohi daban-daban. Ƙarshen rahoton kenan, Labaran Isa Sharaɗa, Eagle 24, garkuwar al'umma.